Sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na rahotannin Almizan TV, wadda ni Zinat Abubakar zan gabatar a yau. 'Yan uwa almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaky Hafizahullah na garin Gusau, jihar Zamfara, suna ci gaba da gabatar da zaman makokin Aba Abdullahi Imam Hussein alaihi salam. Kamar yadda wakilinmu na can Sharif Munawwar Muktar ya bamu labari a wannan rahoton.
Duk da ambaliyar ruwan da aka samu a wurin zaman makokin tunawa da shahadar Imam Hussein alaihi salam, wannan bai hana 'yan uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaki fitowa domin gudanar da wannan zaman makoki ba, wanda a halin yanzu ga sunan kwansu da kwarkwata su suna fitowa domin su nuna su ma na musamman ne dangane da al'amarin Aba Abdullahi Hussein alaihi salam. Kamar yadda kuke gani, ga sunan dai suna ci gaba da hitowa, iyayenmu, ƙannanmu da
Rahotanni sun bayyana cewa tun misalin ƙarfe 9 na safiyar ranar Juma'a wasu ruwa masu yawa suka ratso gulbi, suka cika shi tab har ya tumbatsa ya fara tura ruwan ƙarƙashin gadar gabas wato Gebe da ke arewacin garin na Ƙauran Namoda. Na nemi jin ta bakin wasu mazauna unguwar Ƙofar Zurmi, inda suka bayyana man cewa tun safe ruwan suka fara tsallakowa cikin unguwa kamar ba za su yi yawa ba, amma sai ga shi kafin a sauko daga sallar Juma'a har ruwan ya fara mamaye cikin gidaje. Wata majiya ta tabbatar mana da cewa bayan gidajen da ke maƙwabtaka da ainihin gulbin, akwai sama da gidaje 50 tsakanin Lowcost da 'Yar Ƙofa waɗanda suke kusa da Gebe da lamarin ya shafa, kuma duk cikar waɗannan gidaje sama da 50 sun zama sansanin ruwa a wannan rana, amma wasu sun samu nasarar fitar da wani ɓangare na kayansu. Ɗan uwa abokin aiki Hassan Sa'adu Ƙaura ya bayyana mana cewa ruwan ya shigo har nan cikin Husainiyatu Zahra, inda 'yan uwa almajiran Sheikh Zakzaky na garin Ƙauran Namoda ke gudanar da zaman juyayin Ashura. Amma duk da ruwan ya fara kawowa ciki lokacin zaman, to 'yan uwan sun samu damar gudanar da zaman na ranar Juma'a kafin ruwan ya gama mamaye Husainiyar gaba ɗaya, in ji Hassan Ƙaura. Har zuwa haɗa wannan rahoto ba mu ji adadin dukiya da kayan da suka lalace sanadiyyar wannan ambaliya ba. Al'ummar wannan yanki kuwa suna ta kiraye-kiraye ga gwamnati da ƙungiyoyi masu taimakawa a kan su shigo cikin wannan lamari don magance sake faruwar haka, saboda matsalar rashin hanyoyin wucewar ruwa ta daɗe tana kawo ambaliya a yankunan. Ƙarshen rahoton kenan, Munawwar Muktar, Almizan TV, daga Ƙauran Namoda, jihar Zamfara, Arewa maso yamma a tarayyar Najeriya.
Sai kuma wani rahoto daga wakilinmu na Nguru, jihar Yobe, cewa 'yan uwan yankin suna halartar zaman juyayin waƙi'ar Ashura kulli yaumin. Ga dai rahoton Hamisu Tijara daga Nguru.
A yau Asabar, 5 ga watan Almuharram, hijira ta 1443, 'yan uwa almajiran Sayyid Ibrahim Zakzaky Hafizahullahu na garin Nguru da ke jihar Yobe suna ci gaba da zaman Ashura na tunawa ga abin da ya faru ga Imam Husaini jikan manzon Allah. Kamar kowace shekara, bana ma zaman ana yin sa ne a harabar babban masallacin Juma'a da ke ƙofar fada, yayin da ake sauraron malamai daban-daban da suke gabatar da bayanai akan irin ta'addancin Banu Umayya ga iyalan manzon Allah. A yau Malam Aliyu Sale, wakilin 'yan uwa almajiran Sayyid Zakzaky, shi ya jagoranci zaman, inda ya karanto irin jaruntar da Abul Fadal Abbas ya yi yayin da ya ratsa makiya manzon Allah a wannan rana. An samu halartar 'yan uwa maza da mata da jama'an gari masu yawa. A ƙarshe an yi addu'a an sallami kowa da kowa. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Hamisu Tijara, Almizan TV, daga Nguru, jihar Yobe, tarayyar Najeriya.
A madadin kowa da kowa, ni Zinat Abubakar ina cewa mu kasance da ku. Da wannan shirin namu na wannan lokacin ya zo ƙarshe. A madadin kowa da kowa, ni Zinat Abubakar ina cewa mu kasance da ku a wani shirin. Ma'assalam.